Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau a cikin wannan bidiyo zan yi ƙoƙari in nuna muku inda za ku yi ku tura mutum hoto a WhatsApp, kuma da zaran ya diba shi hoton zai goge. Saboda haka idan kuna son koyo yadda za ku yi irin wannan al'amari, sai ku biyo ni ɗaya bayan ɗaya, zan nuna muku ta yanda za ku tura hoton. Ma'ana bayan kun tura wa mutum hoton, kuma hoton zai goge da kanshi bayan mutum ya diba ainihin hoton a cikin WhatsApp ɗin shi. Yauwa, ku biyo ni. Abu na farko da za ka yi, za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka diddiba inda WhatsApp ɗinka yake, ko WhatsApp GB ko dai kowane irin WhatsApp kake aiki da shi, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗin. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗin, za ka yi ƙoƙari ka kamo lambar mutum. Idan ka kamo lambar mutum kamar yanzu haka, za ka diba cikin contacts. Idan har baka da ainihin lamba ɗin cikin nan, misali haka, cikin recently chat ba, recent chat. To sai ka shigo cikin contacts, sai ka rubuta sunan lambar da kake so ka tura ma saƙon. Misali za ka rubuta kamar dai ni yanzu zan rubuta my number, kun gane ta nan, saboda ina ɗayan WhatsApp ɗin ciki, ina so in nuna muku yadda za ku yi. Sai ka danna my number. Idan ka danna my number, sai ka zo misali sai ka shigo, sai ka zaɓi misali hoto, ko kuma ka ɗauki hoton ko dai wani abu makamancin haka. Misali sai ka kana za ka iya ka ɗauki hoto kamar yanzu hakan nan. Kamar yanzu zan iya ɗauka hoton wani abu daga nan. Kun gani na ɗauka. Bayan ka ɗauki hoto ɗin, sai ka diba wannan alama ɗin, ga ta nan kuna gani ta nan ina taɓa ta. Wannan alama mai alamun one, sai ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi, sannan kuma sai ka yi sending ɗin hoton. To kun ga hoton ya je ya nuna ya maki. Kaga ya shigo cikin ainihin lamba ɗayan da na tura mashi. To sai ka dawo baya, ka sake dawowa baya, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗin. A ƙaddara cewa mutumin da ka tura ma WhatsApp ɗin ba wannan lamba ba ce, yayi wani ne. To duk da haka nan dai shi da zaran ya diba hoton sau ɗaya, babu maganar kuma ya sake diba shi. Kun gani shi, ya diba shi, ya riga ya diba shi, ya gane shi, shi kenan. Kun gani? Ya riga ya diba WhatsApp ɗin. Saboda haka ko ya dawo ya ce ya buɗe shi WhatsApp ɗin, hoton ya riga ya ɓace don ko da ma ya riga ya buɗe hoton. To shine ilimin da nake son in gwada muku cikin WhatsApp. Wasunku yana yiwuwa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Eh, masha Allah. Sai kuma wani a cikin wani bidiyo idan Allah ya sa mun haɗu. Amma kafin nan, don Allah ina son ku yi ƙoƙari ku sanya mini, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking domin ku yaɗa wannan ilimin. Eh, don idan kai ka san shi, ai wani ka ga bai san shi ba. Saboda haka na gode ƙwarai. Don Allah ku yi subscribing sannan ku yi liking. Da zarar mun ɗora wani bidiyo na ilimi za ku iya gani. Masha Allah, na gode da goyon bayan da kuke bani.